A ce yau ni ce bidiyon tsiraici na ya fita a cikin garin Kano, da yanzu 'yan Hizba suna nema na.
Na yaɓa uwarki akan babana, na soka uwarki akan babana, na nan.
Ko so ɗaya kike ci a gidan mijinki?
Akan Sheikh Daurawa sai na kwatsa wa uwarki Murja, cewar Hassan Makeup. Rawar Zalmalulun Garba da G-Fresh ke yi ya tada rikici a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya kwankwatse wa Murja zagi a TikTok. Hassan Makeup dai ya bayyana cewa lalle idan Murja ta sake fitowa bainan nasu ta soki Hisba ko kuma Malam Daurawa, sai ya kwatsa wa uwarta. Lalle Hassan Makeup a halin yanzu ya gane cewa wace ce Murja, domin kuwa ya bi goyon baya a halin yanzu na Hisba. Hassan Makeup dai ya bi goyon bayan Hisba ne, inda ya bayyana cewa Murja Ibrahim Kunya ba ta da mutunci, sannan kuma ba 'yar halak ba ce, wanda hakan ne ya saka ya bi goyon bayan Hisba akan Murja Kunya. To ma sauraro, ba ta da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Inda a ce yau ni ce bidiyon tsiraici na ya fita a cikin garin Kano, da yanzu 'yan Hizba suna nema na, DSS suna nema na, 'yan sanda suna nema na, musamman kai duka arewacin Najeriya, sojoji suna nema na, duk wani ma'aikaci mai sita da yanzu ana nema na. Kai ban raba muku ɗaya ba ka za a ce ma Abba Gida Gida ne ya karɓar min ɗaki, na je na yi tsirara bidiyo na nuna wa mutane. Ke shin za ku iya faɗa min me yasa hakan take faruwa a kaina ni kaɗai? Why only me, Murja? Amma ku duba ku ga bidiyon tsirara nika ta haihuwar uwa da na matan aureri yanda suke ta sintiri a cikin garin Kano, arewacin Najeriya, amma ko in kula. Dan Allah wa zai iya faɗa min me dalilin da yasa ni kaɗai, ni kaɗai? Kuma ni Murjanatu ke billahi lazi ba ma iya ma'aikata ba, da yanzu gaba ɗaya malaman arewa wasun su suna nan suna ta magana a kai na, Murja kaza, a tsinan a tsine wa iyayena. Kuma in Allah yadda ina tare da kariyar Annabi Muhammadu alaihi wa salat. Dai kullum ku gani ina haka.
Na yaɓa uwarki akan babana, na soka uwarki akan babana, na nannaɗa uwarki akan babana, na murgina wannan tsoho uwarta, na ci gutsun uwarki akan babana da warawa, na ci mai cin gutsun uwarki. Billahi da zai tsara ki san inda ke tsara ki, dan girman Allah in kika sake zaki sai na ci durun uwarki akan babana, sai na ci midibin cin gutsun uwarki akan babana. Na gaya miki, kashe nake yi miki dan gutsun uwarki. Su ma da ke tare da su a Abuja kamar na saye su da kuɗi. Duk abin da yake suna ba da labari, ana ba da labari wanda ke taron da su. Yanzu bana faɗa da kowa, da ke kaɗai nake faɗa. Ban yi daɗi da uban kowa, na sai uban kowa. To zan ci gutsun uwarki, labarin kiran ka an bani, sai na tarra ki can, na ci gutsun uwarki, na dawo na raba ki ɗaya bayan ɗaya. Ya da kan buru uba tsinan na so ne in so ka wata ai da muna tare. Baba na ba abin zagi ba ne ba, wallahi babban malamin wannan ya wuce zagi. Dan kuma in tuna miki da ke cewa ke inda kin san ni ba dan hau ba ne ba, ba kya so ba guri na. Ni hauƙina da mai mutunci nake shi, hauƙina mai lasisi nake shi, saboda ko ina hau ko ina masifa na san Allah. Sallah biyar a rana ba taɓa wuce ni ba. Kuma duk uban da ya sani a social media, duk uban da ya sani a social media, a shiga bidiyo kana tun daga na fara har ƙarshe, a gaban Allah wannan a hannu aka tafshi a hannuna. Ke ce tsinanniya, jaka karfa karafara ita ya kasa ba takalmi ga tsawara da sallah biyar a rana wuce ki take yi. Kike cewa ke inda ke kin san dan hau ne kaza da kaza. Aiko na nuna miki ni dan hau ne, malami ne mai hau, amma wanda ya yaga uwarki gida huɗu, na ci gutsun uwarki, na tsinin gutsun uwa na naki. Ke kin yi kaɗan kice ki rena mun wayo. Na rantsa da girman Allah, wuya da kika bani a yamai ita ce nake zazzage miki a yanzu. Kuma ko a yanzu aka tsaya, wallahi wallahi ko a yanzu muka tsaya na ci riba kuɗin kuɗi na, sai an ban sauran kaya na, tunda ba na gutsun uwarki ba ne kuɗin. Kuda iya bi yu hirin ɗauko magani na baki ya alkan buru uba tsinan na. Na aka habecin da ki imin sai kin wasa min habeci zan wasa miki, dan me cin durin uwarki. Sai kin wasa min habeci zan wasa miki. Ai ba ki kai ni bakin habeci ba, ta kai ni ba, dan durin uwarki sai kin wasa min habeci tukunni zan wasa. Yal asara. Wallahi wallahi kuma akan Amin Daura ko sai na so ka wacce, billahi allazi akan Malam Aminu Shaka Dawarawa sai na ci gindin wacce, akan Malam Aminu Dawarawa sai na ci midubin cin gutsun wacce, na ci fallan baya fatan fatakin da fatan akan me yasa da bana tara mata? Dole in tara mata ban sauran kuɗi. Ke ne ki ban sauran kuɗi na, tunda ba kuɗin uwarki ba ne, ba na ubanki ba ne. Ki ban sauran kuɗi na, kin shi ki ban sauran kuɗi na in cika in sai iPhone. Ki ban kuɗi na in sai iPhone. Ki ban sauran kuɗi na in cika in sai iPhone. Ai kuɗi na ne, ba kuɗin uban wani. Ko dole ne in yi magana tunda kuɗi na ne, ba kuɗin tsilan wani ba. A ban kuɗi na.
Bai waƙa to banza tana kallo na in sha wahala wata ran har to ya tsara nake ina do magani, ina do maganin infection. Har to hannu nake yi. Ƙato banza ɗauki na ba cikawa kana ƙato banza mai tsami ki cinye mun kuɗi. Ban sauran kuɗi na. To.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rawar Zarmalulun Garba da G-Fresh ke yi ya tada rikici a TikTok a halin yanzu. Wani rawa da aka ga G-Fresh yana yi kullum sai ya yi ta, yanzu kuma ya fara gayyato 'yan mata suna tattaka rawa, wanda hakan ne ya saka aka fara zagin sa da kuma masa kaca-kaca kan wannan mummunar ɗabi'a. Lalle G-Fresh a kwanakin baya marigayi Bari Sale ya yi masa waƙa mai suna Zarmalulun Garba, wanda daga baya kuma aka yi remix ɗinta a gurin birthday ɗin Baby Nice, tsohuwar budurwarsa. To lalle wannan mummunar rawa ne da G-Fresh ke yi ya tayar da hankali, inda hakan ya saka sarkin mata ya fito ya masa kaca-kaca, sannan kuma ya mai wankin babban bargo kan wannan baɗala da yake yi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ko so ɗaya kike ci a gidan mijinki a matsayinki na mata aure ta sunna? Mata, ku yi haƙuri ku zauna a gidan mazajenku. Kar wani abu ya burge ku a abubuwan da 'yan mata suke yi a waje. Wallahi, wallahi, mace ɗaya da take gidan miji, wallahi ta fi su da abun da suke da shi. Duk abun da suka taka, ke da kike gidan mijinki, kike da zani guda ɗaya, kike cin abinci so ɗaya a matsayinki na mata aure, wallahi kin fi su komai. Ki yi haƙuri, baki san tanadin da Allah yake miki a lahira ba. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da yi wa mijinki biyayya. Wallahi wannan bawan Allah, he can come out with his blood sister and do such. Bare taɓa yi ba, bare taɓa yi ba. Mata, duk abin da namiji zai yi, duk abin da namiji zai yi, wallahi sai matar da ya zaɓa. Me yasa kuke zubar wa kanku da mutunci bayan Allah ya muku daraja? Me yasa kuke zubar wa kanku da mutunci bayan Allah ya ɗaukaka ku? Me yasa kuke zubar wa kanku mutunci bayan society Hausawa sun daraja ku? Kamun a aure ki sai an bi due processes, sai an yi abubuwa da dama domin darajanki. Me yasa kuke zuwa kuke zubar da mutuncinku da maza wanda ba su san darajan kansu ba? Bare fito yayi da kanwar shi ba, bare fito yayi da wata blood sister ko kuma duk wata yar uwar shi, bare fito yayi da ita ba. Mata, ba abun da ya fi kyau da ku sai aure. Aure ko koda ruwan zafi da ki dafa a gidan mijinki ki sha, wallahi baki san wani tanadi Ubangiji yake miki a lahira ba. Kwana nawa ake a duniya? Mata, mata, ku riƙe mutuncin kanku, ku riƙe mutuncin kanku. To whom brain is given, sense is expected.
To ma sauraro, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Hassan Makeup ya ce akan Malam Daurawa wallahi sai ya kwankwatsa wa uwar Murja. Wanda hakan ne ya sa suka fito bainan nasi. Yanzu haka Murja da Hassan Makeup ba a ga maciji, dama sun yi rikici a kwanakin baya kan bashi, inda Hassan Makeup yake zargin Murja ta cinye masa kuɗi, wato ya bata bashi ta ƙi biyansa, wanda hakan ne ya jawo har yanzu ake ta rikici da fafutuka kan wannan lamari. Kana kuma kun ji cewa rawan Zarmalulun Garba da G-Fresh ya kawo ya fara ɓata tarbiyya, inda a halin yanzu ake ta cece kuce a kan lamarin. Rawar Zarmalulun Garba dai ta samo asali ne tun bayan da marigayi Bari Sele ya yi wa G-Fresh wannan waƙa, shi kuma G-Fresh ya mai da ita na ado. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya, ana muka ƙaro cakwalkwalin labaru.